أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah za mu dora inda muka yada zango jiya. A yi mana uzuri, yau na makara sosai da 'yan uzurori haka da ake da su, sai zama abun ya ci lokaci sosai. Za mu tashi aya ta biyu ne mako a zane tula yanki wala zane ta uku. To bismillah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To, jiya kamar da muke magana ta ita suratul Nur, shi yasa ake ce mata suratul Nur, surar haske wadda take haskaka zukata da kwakwale da tunani. Sura da take kimtsa al'ummar musulmi, wanda yake ba dan wannan sura da taujihat din da ta yi ba ko take yi ba, da mutane ba su da bambanci da ƙasashen Turai inda ba su da wannan taujihat din, inda yake wato ainihin da wuya a samu budurwa ta kai budurcin ta gidan mijinta. Abun kunya ne ma, kamar irin su Jamus da Faransa da sauran waɗannan ƙasashen, abun kunya ne ma yarinya ta kai budurcin ta gidan mijinta. Sannan kuma ba dan wannan surar ba, da abin da ke faruwa na halilat da ashikat da shi ne za a samu, inda za ka samu mutum ɗaya yana da 'yan mata biyar, shida, kuma ta aure tana da samari guda biyar ko shida, kuma duk bai zama abin kunya ba. Wani ministan Birtaniya yan shekarun nan na baya, wani kamar makaho ne ma, yana da irin wannan ashiƙa din. Yanzu haka shugaban Faransa, matar da yake aure ba matar shi bace, malama ce ta makaranta, malama makarantarsa ce. Kawai tana son shi, ya ce amma dan girme shi, tana son shi, yana son ta, shikenan suke ta zama, sunanta matar shi kuma shikenan. To amma muna da suratul Nur, ta haska mana komai, wane ne, ya za a yi mu'amala, ya za a yi zamantakewa da sauransu. Shi wannan ministan na Birtaniya kawai sai gashi an gano ashe ma ƴaƴansa ba ƴaƴansa ba ne, ƴaƴan da suka haifa ba, da aka je aka yi DNA sai ga ba ƴaƴansa ba ne. Ita ta je ta samu wani wuri, shi ma yana da ƴaƴa wani wuri. Shi kenan zaman dabbobi kenan. To shi kuma wani yana da hatsari. Me hatsarin irin wannan a bar mutane kara zube irin wannan? Hatsarinsa shine cewa sai a samu mutane mujirmai mujirmai. Ko nan ƙasar ana raɗe raɗin cewa akwai wani ya shugabanci ƙasar nan, kamar an ce ko bai san bai da mahaifi ne, ana raɗe raɗin bai da mahaifi. To kuma in ka dubi mulkin sa yayi kama da wanda ba su da mahaifa, mulkin shagu yayi. Shi ne ake ce mai shege da Hausa, mulkin shagu ba, saboda yana jin haushin kowa, kowa ma haushin sa yake ji, kowa mai haushin sa yake ji, saboda ba tarbiyya. To in wannan abin ya tuko masa na cewa ya rasa abin nan, ya shi bai san asalin sa, bai zama ko masa ba, sai kawai ya komai sai da irin mugunta da cuta da komai zai duk a mutu ba ruwan shi. Don an samu irin wannan su ne duk ƙasa ya kake tsammani. Yanzu irin wannan America suna nan da yawa, in an kai su gidan yari sun yi laifi, saboda ba mai tsawata musu. In an kai su gidan yari, keji ake musu irin wanda ake ma giwa ko zaki, a rufe zaki da giwa ciki ciki ake kulle su. Sun zama wasu mutane, sun tashi daga mutane kwata-kwata, ba ma mutane ba ne. Tura masu abinci ake ta karkashi, ana tura masu abinci kawai, dabbobi kawai. Amma a musulunci ba haka ba ne. Musulunci an ce inda mutum, wal iyadu billahi, zai yi kisan kai, To sai akila dangin su za su har hada kuɗi su biya diya. In an za a biya diya, su za su biya, dangi za su biya, kanan baba, kanan wane ne, wanda haka za a tattara, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a biya diya ne. Su aka ɗora ma su biya akila. Me yasa aka ce masu su biya diya? Saboda su ya kamata su sa ido akan ɗansu, ba su sa ido ba suka bar shi ya zama abin da ya zama, ya je abin da ya yi. Saboda haka sai punishment ɗin ya koma kansu. To ka dole su za su biya wayannan wannan abin nan diya ɗin, saboda musulunci ya zama akwai ragama da linzami a cikin al'umma. An lura ai. Sannan kuma zama na kenan kowane ɗa yana alfahari ga inda ya fito, yana alfahari da mahaifinsa, yana alfahari da dangin mahaifinsa, yana alfahari da dangin mahaifiyarsa, yana takawa cikin kwanciyar hankali. Ko shubuha aka samu wannan babansa ne amma ana shakku, ya gama shan ruwa. Wannan ba duniyar mutanen inda muke rayuwa, duk duniya haka nan ne, duk duniyar musulmi haka nan ne, duk duniyar musulmi haka nan. Wasu ma sun fi matsananta irin wannan, suna ce mashi abin nan uqubatu sharaf ko wani abu kama da ko hifaza ala sharaf. In yarinya ta fita kafa irin wannan, aka samu irin wannan, to sai su kashe ta. Kuma hukuma ba ta ce mata ko gwamnati ba ta ce mata komai, sai wanta ya kashe ta ko kanan ta ya kashe ta, shi ko uban ta ya kashe ta, ba mai cewa komai kuma, saboda a kare mutunci. To ba dan wannan ba da abin da za mu samu kanmu kenan. An lura. To amma Allah ta'ala ya kawo mana kariya, kuma cikin tafiya ɗin Allah ta'ala ya saka mana ƙa'idodi kamar sa hijabi, kamar sassafta gani, cewa maza su sassafta ganin su, mata ma su sassafta ganin su. Sannan aka sa su sanya hijabi dan a ga mutane ne su yi mu'amala cikin mutane cikin kwanciyar hankali. Sai Allah ta'ala ya ce azani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci ba wanda ta dace da shi sai mai zina yar uwarsa. Wannan a lokacin jahiliya akwai abin da ake cewa zawatul rayat, mata waɗanda suke gida kamar irin yanzu muke, ko da ke yara matasa ba san wannan ba, a ce gidan magajiya, wato mace mai zaman kanta da ta mallaki gida ko kuma katafaren gidan haya da mata masu zaman kansu, ita ce shugabansu, sai a ce gidan magajiya. To irin wannan zawatul rayat, wato su tuta suke ɗagawa, sai a ɗaga tuta bisan gidan, saboda haka duk wanda ya zo yana da wata buƙata irin wannan kawai sai ya wuce can gidan. To wasu sun shahara, an san su, an san kuma me suke yi. To shine sai zama na wani mutum daga cikin masu irin wannan ɗabi'a ɗin ya ga wata mata ana ce mata ko Ummu Mahzul ne, yana son ta da aure, yana son ta da aure, sai ya shawarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa yana so ya auri wance, kuma an santa da wannan mashahuriya ce. Sai Allah ya saukar da wannan aya, a'a, azani la yankihu illa zaniya, mazinaci mazinaciya zai aura, shi ita ta dace da shi, eh, ita ta dace da shi. Al-khitabu li ulil amri alladhina awjaba Allahu ta'atahum duna ghayrihim. Wannan magana je ce, sauran magana je ce cewa azani to zani fajalidu fajalidu ɗin nan zancen da ake ana magana ne ga ma'abuta al'amari, mahukunta, wanda su ne za su yi, su kuma mutane su za su samar da mahukunta. Ko mutane ke samar da mahukunta, sai mahukunta su zarta a madadinsu. Wannan kenan. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, shi mai zina bai aure wanda ta dace da shi ko mazinaciya irin sa ko mushrika, mamagujiya wanda ba ta da addini. Wato da zina da shirka uwa ɗaya uba ɗaya haka suke. In aka ga mazinaci aka ce masa mushriki, kai bai kamata ya ji haushi ba, domin Allah ya gwama ko wato mushriki ma'ana mushriki shine wanda ya gwama bautan Allah da na wani. To ya gwama son zuciyarsa da umarnin Allah ta'ala, ya bi son zuciya, ya zama ilahu hawahu. An lura yi. To sai idan zai auri mushrika ko mazinaciya yar uwarsa, ya ce kuma wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, ita kuma mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci dan uwanta ko mushriki, ba ma guji shi zai aure ta. Wa harrama zalika ala almu'minina, an haramta wannan zina ga mu'minai. Harrama zalika, zalika yana koma zuwa ga zina din, ba auren mazinaciya din ba, domin in ta tuba ko ya tuba suna iya aure, suna iya auren duk wanda suke suna iya aura.
Amma da sharaɗin tuba. Don abin da suke fasikanci ne, in sun bari sun dawo hanya, to shikenan sai su yi auren su. Wa hurrima zalika, hurrima zina. Wannan kenan. Wa hurrima zalika ala almu'minin, ishara ila zina la ila zawajil mu'mini ghayri zani bi zaniya. Ba yana nufin wanda baya zina ya auri mazinaci, a wannan makaruhi ne. Malamai sun tafi akan cewa an karhanta mutumin kirki kamanne mai mutunci ya auri maras mutunci, ta bari ta shirya ya aure ta, amma zai bar dan wani dan rukushi na ɓata suna, ko kuma ƴaƴa in an haifa a ce ai uwarsu kaza, ko ba lura ba. Eh, to wani abu mai kama da haka nan sai zama a kauce ma wannan. Wa hurima zalika alal mu'minina wal mu'minati aidan, su ma mu'minai mata kasa auri mazinaci, kuma su ma makaruhi ne. Mu'minai mata afifai, mutanen ƙwarai, sai aka ce ai wani zai aure ta, kuma shi an san shi da tarihin wannan, amma ya tuba ya zama mutumin kirki, to makaruhi ne sai ta aura. To sai aka zo kuma ga hukunci na gaba, wallazina yarmuna al-muhsinati.
والذين المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا، وأولئك هم الفاسقون.
Wallazina yarmuna al-muhsanati, wanda suke jifan muminai mata kamammu, muhsanati kenan, kamammu wato masu mutunci, wanda ba san su da wani abu ba, mutanen kirki masu mutunci. Wallazina yarmuna al-muhsanati, wanda suke kazafi kenan, wannan shi ake cewa kazafi, wanda suke jifan al-muhsanati, kamammun mata. Al-murad bir rami huna al-qasfu bizina, wurge su da zina. Eh, ce wance mazinaciya ce, shi kuma bai da shaida, bai san, bai gani ba, haka kawai saboda wani dalili. Wal muhsanatu jam'u muhsana wa hiya al mar'atu al afifa, mace wadda take mai mutunci kamammiya, mutazawwijatan kana aw azaba, ko dai ta zama mai aure ko maras aure. Ya jefe ta da zina tana da aure, ko ya jefe ta da zina alhali ba ta yi aure ba, ko bazawara ce ko kuma budurwa ce. Wa fi hukumin har rajul al afif, hukuncin su ɗaya da namiji kamamme, shi ma ko ya yi aure ko bai aure ba, shi ma wani ya wurge shi ko wata ta wurge shi, mutazawwijan kana aw azab, ko mai aure ko maras aure. Wa kad awjabat hadhihi al-aya bi jumlatiha thalathata ahkam. A ƙarƙashin wannan aya akwai hukunce hukunce guda uku. Wa alal qazifi, ga shi wanda yake qazafi din, aw qazifa, ko mace mai yin qazafi, idan lam ya'ta ahadu ma bi arba'ati shuhudin, dole sai an zo da shaidu guda huɗu. Mutum ya ce wane yayi zina, sai ya ka shaidu huɗu. In ba haka ba za a yi masa haddi, za a yi masa bulalu na ƙarya. Ko mutum uku ya kawo, bai kawo cikon ɗayan ba, to za a yi masa haddi saboda a kuɓutar da mutuncin wancan. An lura ai. Bi arba'ati shuhada udul, kuma adalai, yashhaduna bil kamili, kuma dukkan su su shaida annahum ra'awul maila fil mukhula. Ya za su ba da shaida? Sun ga taɓarya a cikin turmi, bari mu ce haka nan. Amma wannan abin da yake nufi mashayin kwalli. An san mashayin kwalli a cikin kwalli. Kun san yadda ake zura mashayin kwalli a cikin kwalli, a tsomo kwalli sannan a shafa? To haka ya gani tsakanin shi da ita, haka ya gani. Wannan shine shaida. Kuma mutum huɗu kowa sai ya shaida haka nan, ko turmi a taɓarya ko mashayi a cikin kwalli, haka ya gani. Ai wannan zai wahala ko? To amma dai saboda a kiyaye mutuncin mutane aka sa sharuɗi masu wahala, sharuɗa masu wahala. Arba'atu shuhada, su zo da shaidu guda huɗu. Sai Allah ta'ala mulkin sarki yake cewa su kuma wa'annan wa'anda aka yi ma kasafi ko ai masu bulala 80. Al-hukm al-awwalu an yujlada 80 jalda, bulala 80. Shi da ya ƙaryan ya ce ya gani alhali bai gani ba, ko ganin su ya cikin mayafi a lulluɓe, ko ya ji numfarfashi da nishi, ko ya ji wasu maganganu, ko ya ga ƙafafu sun sarƙi, duk wannan ba hujja ba ne.
Duk wannan ba dalili ba ne. Haka nan kuma ko da miji ne ya iske ya ga matarsa haka nan, ko yana zato, ƙarfan zato, yana tana yin wasu abubuwan da yana ganin lalle matan nan fa ba a natsa take ba, to duk bai sai jefe ta da wannan ba, sai ya kawo shi har guda huɗu. Asani an turadda shahadatuhu fi ghairi al-qadhf aidan. Sannan mutumin nan bayan an masa bulala 80, to kuma duk inda ya ba da shaida ba a karɓa. Da ya ce ai an yi kaza, da alƙali an kama masa a ce wa ke shaida, sai a wanda ai ba a karɓar shaidarsa, ai wannan ba a karɓar shaidarsa, ya zo da mutuncinsa. Asalisu an yi hukumar fisqihi, yanzu kuma shi sunansa fasiki, sai in ya tuba. Kaji dokokin Allah ko wanda suke kimfa mutane yanzu da mutane kowa sai shiga taitayin sa. Eh, shi zaka ga ana zaune lafiya har yanzu mu nan da sauran wannan dan burbushin wannan, duk da yake turanci da turawa da boko da bokanci sun lalata mana al'umma, sun lalata mana al'umma ba kaɗan ba. Boko ya lalata mana al'umma ta wannan gefe, ta wajen tarbiyya ba. Oh, in ka je makarantun boko malam, wani malamin makaranta ya doki yarinya haka, sai jini nan daidai nan hannunta, sai yana jini. Sai aka je asibiti wurin gyarawa a treating haka, sai aka ga ashe wai implant ne ta sa. Implant wani dan tsinke ne ake sa wanda ke hana ɗaukar ciki shekara 2 ko 3 ko 5 ma duk ana sawa. Sai aka je aka binne, sai ta tona a fili ta ce ai nan makarantar mutanen da suna, aka fito da yarinya sama da 30 duk sun sa implant, duk sun sa implant, saboda kada ta mutu ita kadai, sai ta jawo saura. Wannan a makarantun boko ya shahara, ya shahara, musamman kuma haɗuwarmu da wayanda ba musulmi ba, ɗan kudu da suka zo manyan makarantun federal musamman na gwamnatin tarayya, wanda za ka gansu su wasu ma su matan suna riƙe kansu ne da wannan sana'a. Za su to bakin titi su tsaya a ɗauke su da mota a je abin da za a yi a zo a biya su. Wannan ya lalata ɗabi'un 'yan matan 'ya'yanmu a makaranta. Saboda haka yarinya a makarantar boko to shikenan a barka za cikin gashinta, ba bincike, sai wanda Allah ya tsare ya kiyaye, sai wanda Allah ya kiyaye ya tsare ya kiyaye. Akwai mutanen kirki, akwai masu mutunci. Akwai wata sabon makaranta ma kwanan nan na ta makaranta ta gama komai, ya ce sai malamin zai ba ta gyara mata jarabawa, ya ce sai an yi kaza, sannan ta ce makaranta ta bari. Akwai irin wannan, akwai na kirki, har makaranta ta bari, jarabawan ba a so, in sai ta yi wannan za ta samu aiki, ba ta samu aiki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan takawa kenan. To akwai na kirki, akwai na kirki. To shine to Allah ta'ala mutum sarki ya kawo wannan a matsayin hukunci na wanda suke kazafi, ya zo da arba'atu shuhada. Me yasa aka ce shaidu huɗu? Me yasa aka ce arba'atu shuhada? Saboda mutum biyu yake makazafi, da wane da wance, ko ba ka ba ne? To kuma kowane mutum ana buƙatar shaida biyu. Kana buƙatar shaida biyu domin ka tsarkake wani, kana buƙatar shaida biyu domin ka tsarkake wani. Saboda ka sai ka zo da shaidu guda huɗu. Shi yasa aka ce shaidu guda huɗu. Gani? Bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, ay musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada karɓan shaidar su. Wa ulaika humul fasiqun, wa inna kuma su ne fasikai. Illa alladhina tabu min ba'di zalika.
الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illa alladhina tabu, sai wa'anda suka tuba bayan wannan aika aika suka tuba, wa aslahu kuma suka gyara al'amuran su, fa inna Allaha ghafurur rahim. To Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To Allah ta'ala yana karɓan tuban mutum. Mutum ya tuba shikenan. An tambayi Imam Sadiq alaihi salam cewa to yaya ne tuban? Eh, sai ce ya ƙaryata kansa, ya ce abin da ya faɗa ɗin nan ƙazafi yayi, kuma a yi masa bulala. To kamar ya ƙaryata kansa shikenan, ya zama kamar haka. Wayannan su ne hum rijalun wa nisa'un kanu ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi mashhurin bizina, fa naha Allahu azza wa jalla an ulaika rijatu. Da wayannan da muka karanta baya da wayannan duka mutane da suka shahara a lokacin jahiliya har zuwa musulunci, Amma an san su da wannan ɗabi'a, to shine aka yi kashe da akan su cewa kada a karɓi shaidar su. Da aka tambayi Imam Sadiq alaihi salam, yujladuna haddan laysa lahu waqtun, ko da yaushe za a yi musu bulala, wa zalika ila al-imami, kuma imami ma'sumi shine yake tsaye da wannan haddi din, ko wanda ya wakilta imami ma'sumi. Wa yuqafu bihim hatta ya'rifuhum nas, kuma a dan zagaye gari da su mutane su san su, ce wannan ai wane ne yayi kaza, wal iyad billahi. Wa ma qawla azza la taqbalu shatan abada illa alladhina tabu. Sai na tambaye shi nace, ya Imam, ya ne tuban nasu? Qala yukzibu nafsahu ala ru'usin nas, ya fito baina jama'a ya kare ta kansa, hatta yudraba, sai a yi masa bulala 80, sannan ya saki rabu ya nemi gafaran Allah. Wa idza fa'ala zalika faqad zaharat tawbatu, to ya tuba. Tunda ai ba za ka gane mutum ya tuba ko bai tuba ko yawa, ya fito ya ce gaskiya abin da ya ce wancan na yi ƙarya yake, ya faɗa ƙarara, sai kuma sai a zo a yi masa bulala 80, shikenan shi sai a ci gaba da mu'amala da shi, yanzu ya tuba, ya ƙarya ta kansa, an masa haddi, shikenan. To shine wannan shine hukunci wanda musulunci ya tanada dangane da wannan al'amari. Sakin baki, ko shi ake cewa sakin baki ko? Yawwa, sakin baki, mutum kawai sai yanko magana ya faɗa ba tare da la'akari ba. Illa ladina tabu, ko mun karanta shi. Walladina yarmuna.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Na wa yadru anha al'azab.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Walladina yarmuna azwajahum, wanda suke jifan matayensu, ya ga mata shi na wasu 'yan take-take, ko ta hanyar waya ko ta hanyar tasa-tasai yana bincike, duk ba hujja ba ne. Test ba hujja ba ne. Kaji suna magana da wani ba hujja ba ne. Duk wannan ba hujja ba ne. Sai ya ce hatta zan, har karfan zato, kai ba wannan ba, walau akhbarahu thiqatun, ko da amintaccen mutum ya gaya maka ce matan nan ta aka kaza take yi, duk bai kamata ya aminta. Bai kamata a zubar da mutuncin mace saboda zato ba, a zubar mata da mutunci, a zubar da mutuncin iyayenta, a zubar da mutuncin ƴaƴanta, a zubar da mutuncin danginta da iyalinta. Bai kamata ba. Musulunci bai da wannan ba. Saboda haka hatta zato na take-take, ya ga tana take-taken kaza, duk bai kamata ba. An lura ai. Takisu kaifiyatu ma'anatul islam lil mashakil al ijtima'iyya, yadda musulunci ya magance al mashakil al ijtima'iyya. تقول الرواية التي ينقلها المفسر المعروف علي بن إبراهيم أن الآية نزلت في اللعان. Wannan aya ta sauka ne a cikin li'ani. Li'ani shine la'anci ciniya. Ya ga mace da ciki, matarsa da ciki, ce wannan ai ba ciki na ba ne, kika samu wannan, ko ba lura ba, ko kuma an ma haifi ɗan sai ce ba nasa ba ne, ko kuma ya yarda daga baya ya ce ba nasa ba ne kuma. Ai ana yin haka ne. A ka'idar musulunci in aka yi maka haihuwa aka ce masha Allah barakallah, ashe an samu karuwa, ka ce alhamdulillah, ka ce Allah shirya, ya ce amin, ya zama ɗanka. In ka ce ba naka ba ne, ƙarya kake, sai kotu za ta raba. An lura ai, wasu mutum ba zai ce ba naka ba ne kuma. Kana sababu zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lamma raja'a min ghazwat Tabuka, bayan ya dawo daga yaƙin Tabuka, ja'a ilaihi Uwaymir bin Sa'ida al-Ajlani, sai wani mutum da ake ce ma Uwaymir bin Sa'ida al-Ajlani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa kana min al-ansar, cikin mutanen Madina. Fa qala ya Rasulullah, inna imra'ati Zana biha Shariku bin Samha, matata ina zarginta da wani, ya fa ya ambaci sunansa Shariku bin Samha. Wa hiya minhu hamilun, kuma har mata ɗauki ciki, saboda haka cikin nashi na wanda yake zargi ne. Fa arada anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya kaura kansa, bai kula da shi ba. Fa ada alaihi alqawla, sai sake kauda kansa. Fa arada anhu, ya sake kauda kai, hatta fa ala zalika arba'a marratin. Yanzu ya yi abin nan i'tirafi kenan sau huɗu. Arba'a marrat. Fa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi manzilahu, sai manzo Allah ya shiga gida. Fa nazar alaihi ayatul li'an, sai wannan aya ta sauka, sai ya fito. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa salla bin nas al-asr, ya salla al-asr tare da mutane. Wa qala li Uwaymir, sai ce ma Uwaymir: itini bi ahlika, faqad anzala Allah fikuma qur'anan. Ka zo mani da iyalinka, matar taka da kake zargi, zo mun da ita, Allah ya sauka muku da alqur'ani. Fa jaa ilaiha, ya zo gaya mata. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mata, ya da'u ki, ya ce manzo Allah na kiranki, ki zo majalisin sa. Wa kana fi sharafin min qaumiha, kuma mace ce mai mutunci a cikin mutananta, wato tana da karkuwa, wato yar suwana ce ita yar suwana ce. Taqaddama ila al-minbari walta'ana. Sunan Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ku zo nan wurin minbari, ku zo ku li'ani. Yad'u fa kana fi sharafin min qaumiha, fa ja'a ma'aha jama'a, mutane suka rakota da ta shiga masallaci. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Uwaymir, sai ya ce ma manzo Allah ya ce ma Uwaymir: taqaddam ila al-minbari walta'ina, ku zo nan kusa da minbari ku yi li'ani. Fa qala: kaifa asma'u? Yace to ya zan yi? Fa qala sallallahu alaihi wa sallam: taqaddam wa qul, ka zo nan ka ce: ashhadu billahi inna li la min as-sadiqin fi ma ramaituha bihi. Ina shaida, na rantse da Allah, abin da nake tuhumata da shi da gaske ne. Ta faɗa haka. Fa taqaddama wa qala, sai ya zo ya faɗa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah mai kada muke ce: a idha, maimaita. Sai sake maimaitawa. Fa adaha, ya maimaita. Thumma qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: a idha, sake maimaitawa. Ya maimaita. Hatta fa'ala zalika arba'a maratin, sai da yana maimaita, yana maimaitawa. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi fil khamisa, na biyar kuma sai ce: ka ce alayka la'anatullahi in kunta min al-kadhibina fi ma ramaita hadihi. Ka ce la'anan Allah ta tabbata a kanka in dai abin da kake faɗa kanta ƙarya ne. Sai kuma ya faɗa: inna alaihi la'anatullahi in kana min al-kadhibina fi ma ramati. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: al-la'anatu mujibatun in kunta kadhiban. In ƙarya kake, wannan la'ana ta tabbata, kai da rahaman Allah shikenan kuma, kai da rahaman Allah fa ko. ثم قال صلى الله عليه وسلم: تنحى. ثم قال ce koma gefe. Fatanaha. ثم قال لزوجته, sai ce mu matarsa: tashhadina kama shahida, ke ma za ki yi irin yanda yayi? Wa illa aqamtu alayki haddallah, in baki ba zan maki haddi, zan maki hukunci. Yanzu idan ta ƙi, ta tabbata zinatai ko yawa, amma in ta yi fa, ta tunkuɗe makanta haddi. Fa nazarat fi wujuhi qaumiha, sai ta kalli mutananta ta ce: la usawwid hadhihi alwujuha fi hadhihi al-ashiya. Ta kalli mutanen da suka rakota da danginta, ta ga za ta kunyata su, ta ce gaskiya ba za ta kunyata wa'annan mutanen ba. Fi hadhihi al-ashiya. Fa taqaddamat ila al-minbari, ta zo kusa da minbari, wa qalat, tace: ashhadu billahi anna Uwaymir ibn Sa'ida min al-kadhibi. Na shaida har ga Allah, abin da wannan mijin nawa ke faɗi, Uwaymir bin Sa'ida ƙarya yake, ƙarya yake, fi ma ramani bihi, abin da ya jefe ni da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi: a idiha, maimaita. Ita ma sai ta maimaita, ta maimaita sau huɗu. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah mai kada min ce: il ani nafsaki bil khamisa, tsine makanki ta biyar din, in kana min sadiqin, in gaskiya yake, fi ma ramaki bi, abin da ya jefe ki. Sai ta ce: anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, fushin Allah ya sauka kanta in dai mutumin nan gaskiya yake faɗa, fi ma ramani bihi, abin da ya jefe ni da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ce: wailaki innaha mujiba, abun fa ya tabbata, ta fa sauka, ta fa sauka. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi zawjiha, sai manzo Allah mai ce mijinta: irhab fala tahillu laka abada, ta haramta gare ka har abada. In ba an raba auren.
Da wannan rantsuwan ta raba auren, yanzu ba aure tsakanin su, ko da su kaɗai suka wanzu a duniya ba za su sake aure ba, har abada ba za su yi aure ba. Sannan shi yanzu wannan ɗan ba wanda zai ce masa ɗan zina, ba za a gaya masa wannan ba, saboda an kare mutuncinsa. Dole kawai kowa ya kama bakinsa ya shiru. Saboda ka sai ya zama wannan ɗan ya zama lil firash, zai wannan ba zai gaji dangin shi wannan mutumin, ba gado tsakanin shi da su, komai ya yanki, amma za ya gaji mahaifiyarsa da dangin mahaifiyarsa. Sannan kuma wanda dai ya ce masa ɗan zina, to zai kai shi kotu a hukunta shi, saboda an kare mutuncinsa da wannan la'anin da su suka yi tsakankanin su. Qala ya rasulullah, famali alladhi a'taytuha, to duke da na bata fa kaman sadaki ko na mai kama da haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in kunta kadiban fa huwa abadu laka minhu, in ƙarya kake mata ai wannan duke kuma har abada ta haramta gare ka. Wa in kunta sadiqan fa huwa al-had mustahalaltin farja, in kuma gaskiya kake to ai kun sadu da ita, saboda haka wannan abin da ya halasta maka ita ya tafi da dukiyarka, so baka da komai shikenan sai haƙuri. Wannan shine. To da yake muna da mun koro magana, muna da baki kuma gashi mun yi baki. هذه الوجوه النيرة التي ترونها أيها الإخوة من الضيوف الكرام الذين شرفونا ونوروا هذا المنزل المتواضع. وإن شاء الله أسلم الزمام إلى السيد أولا وإلى الشيخ ثانيا. إن شاء الله نتشرف بكلماتهم الجيدة.
Ci gaba da karatu dangane da abin da ya shafi hudud da kuma adab da musulunci ya ɗora mu a kai, yadda za mu kiyaye mutuncinmu da na iyalanmu da kuma mutuncin ita wannan al'umma. Kuma wannan, kamar yadda na faɗa tun farko, shine wanda zai ba wato ainihin ya ba da dama ita al'umma ta zama kimtsatsiyar al'umma. An lura ai, kimtsatsiyar al'umma. Saboda haka kamar wanda bayan Allah suka ziyarce mu kuma suka yi mana, suka shajja'a, suka ƙarfafa mu akan abin da dama muke akai cikin taimakon Allah, muna fata Allah saka musu da alkhairi ya kuma maida su inda suka fito lafiya, kuma Allah ba su ladan ziyara, kuma Allah ba mu ladan karɓan baki insha Allah. Musulunci bai ɗauki wannan al'amari na lalacewa tarbiyya da wasa ba sam sam. Kamar yadda zuwa cikin wata riwaya ta Ibrahim Ali bin Ibrahim, wata rana Umar bin Khattab yana zaune a majalisinsa inda yake lura da al'amura. An zo masa da mutum shida, kuma wayannan mutanen duka sun yi wannan laifin na zina, wal iyadu billah. Fa amara an yuqama ala kulli wahidin minhum al-hadd. Saboda haka ya ce kowane a tsaida masa haddi. Duk an kama su, kowa an kama shi da laifin cewa ya tsallake hanya, ya yi abin da ba daidai ba, saboda haka a yi mai hukunci. Wa kana amirul mu'minina alaihi salam, Ali alaihi salam yana wajen, sai ya ce ya Umar, laisa hadha hukumu, ya za a haɗa mutum shida a yi masa hukunci iri ɗaya alhali kowa laifinsa daban, kowane laifinsa daban. Wato wannan shine zurfin ilimi na Imamu Ali alaihi salam, wanda kuma al'umma duniya ta yi hasaran wannan ilimi saboda rashin sanin wane ne amirul mu'minina, sannan kuma menene manzon Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni game da shi. Saboda haka sai ya ce ba sai an yi ba haka za ka yi musu haddi ba. Sai Umar ya ce laisa hadha hukumu, amma malice wannan ba shine hukuncin su ba. Sai ce fa aqim anta alaihim al, to kai yi musu. Sai ce mai mabar, to kai kana iya musu haddi tunda ni hukuncin da na yi ba daidai ba ne. Fa qaddama wahidan minhum fa duriba unquhu. Sai amir mu'minin ce wannan ku komar da shi can, aka sare masa wuya. Shikenan. Wa qaddama thani farjamahu. Sai aka zo da na biyun, sai imam ya ce wannan a jefe shi. Sai aka jefe shi. Wa qaddama thalisu fadribahu bil hadd. Sai aka kawo gudan, sai aka mai bulala 100. Wa qaddama rabi'u fadrabahu nisful hadd. Sai aka zo da wani, sai aka yi mai bulala 50 kenan, rabin haddi.
Aka zo da na biyar, shi kuma sai aka mai yan bulalin da ba su kai haka nan ba, ba a faɗi adadin ba, sai aka ƙyale shi. Wa wadalika sa na shidan aka ce kama gabanka, yi na gida. Fata ajaba Umar wa tahayyara nas. Umar yayi mamaki, mutane suka ɗimauta, ya za a yi wannan? Faqala Umar ya Abal Hasan, Umar ya ce ya Abal Hasan, sittatu nafarin fi qadiyatin wahida, mutum shida a hukunci abu guda, aqamta alaihim khamsa uqubatin, kai masu hukunci daban-daban guda biyar, wa talakata wahidan laysa minha hukumun yushbil akhar, sannan ka saki ɗaya kuma kowane hukunci daban da ɗan uwansa. Fa qala na'am, amma al-awwal fa kana dhimmiya, wannan da muka sare masa wuya dhimmi ne, wato shi ba musulmi ba ne, amma yana da alƙawarin zama ƙasar musulmi ba tare da ya keta dokar musulunci ba. To sai ya keta dokar musulunci, ya samu musulma yayi abin da ya da ita. Zana bi muslima fa kharaja an bimmati, ya warware alƙawarinsa, fal hukmu fihi bi sayf, saboda haka shi wannan ya riga ya warware alƙawarinsa, hukuncin sa da muka yi masa shi ne hukuncin sa. Shi kuma na biyu mutum ne muhsan, muhsan wato ya yi aure. Akwai bambanci tsakanin ihsani ga wasu makarantun musulunci da makarantar Ahlul Baiti alaihi salam. A makarantar Ahlul Baiti idan mutum ya taɓa yin aure ko da shekara 30 baya ne kuma baya da mata yanzu, in yayi zina za a jefe shi, sai a ce ai taɓa aure. A wurin Ahlul Baiti ba haka ba ne, ba haka ba ne. Na'am, zai zama muhsini ne idan yana da mata fi'ilan tare da ita, kuma yana daga hudowar rana zuwa faɗuwar rana zai iya zuwa biya bukatarsa, ko daga faɗuwar rana zuwa wayewa gari zai iya biyan bukatarsa, to shine muhsini. Amma in akwai wani dalilin da zai hana ba zai iya zuwa inda matar shi take ba, saboda nisa ko wani azzalimi ya tsare shi ko wani da ko ma menene ya hana shi zuwa inda matarsa, sai kuskuren fadawa irin wannan laifin, to ba za a yi masa wannan haddin ba, saboda shi ba muhsini ba ne. Wani shine makarantar Ahlul Bait.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ilahi.
Wannan shine hukuncin Ahlul Bait alaihi salam. Wa amma sani, amma mutum ya in a wata makaranta ce ta musulunci, to inda ya taɓa yin aure ko nan da shekara 30 ne kuma ba su tare da matai, to shikenan sai da yayi sai a jejjefe su. Haka suka ce. Shi yasa barin Ahlul Baiti babban kuskure ne. Wa amma sani, na biyun kuma, farajulun muhsanun zana farajamnahu, shi muhsini ne yayi zina muka jefe shi. Wa amma salisu, na uku, fa ghairu muhsanin hadarnahu, shi kuma wannan saurayi ne, shi yasa muka yi mai bulala muka ce ya kama gaban sa. Wa amma rabi'u fariqa zina fa darnahu, shi da shi aka shirya za a yi komai, amma shi bai yi ba, a yi da shi ba, sai shirin ya watse. Wanda suka yi suka yi, shi kuma bai samu ya abun nan ba, saboda haka sai aka yi mai ta'aziri, wato aka yi masa gargaɗi cewa gobe ma ka ƙara shiga cikin lalatattu. Shi da aka yi masa yan bulalu aka ƙyale shi. Wa amal khamis fa kana minhu dhalika al-fi'l bi shubha, amma shi na biyar da kuka ga wannan, shi kuma fi'ilinsa shubha ne. Ma'ana shubha wato shi bai san me aka zo a yi ba, kuma bai san haramci ko halarci ba. Saboda shi hatta sanin haramci bai san, muhsini ne amma bai san wannan abin haram ba ne, kai ko ma ya manta, sanda yake ya manta ma haram ne Allah ya haramta, sai a ce mashi kenan ba haddi a kanka. Saboda musulunci ba na so ya karkashe mutane ba ne, ya daddada tsaye masa hannaye, horo ne. Kuma sai an gyara al'umma sannan ake mata dokar da za ta tsare kada ta lalace. Amma munan wurin ba a gyara mutane ba, suna jin yunwa, suna kaza, in wani ya sata sai ai kawai shari'a sai a datse masa hannu, ko in ta yi zina ko ya zina shi kenan sai a jajjefe shi. Alhali ba wani abu da aka yi wanda ya gyara al'umman ya hana wannan abun a yi shi da wuya, da wuya a yi shi. Sai idan an gyara al'umma ta inda da ƙyar mutum zai iya samu yi wannan abu, to in yi shi ne sai a ce to wannan da gangan yayi. An lura shi wannan da shubha yayi, fa'azzarnahu, shine muka yi masa haddi. Wancan kuma wanda ya ji tsoro sai muka yi masa nisful haddi, rabin haddi, wato maimakon bulala 100 sai muka yi mai 50. Wannan kuma shi kuma shine na biyar ɗinsu. Shi na huɗu shine muka yi ma nisful haddi, shi na biyar shine muka yi ma gargaɗi, shi kuma cewa kakka ƙara shiga cikin mutanen kawai. Wa addabnahu, muka yi mai ladabi. Amma sadisu, wanda kuma ka saki muka ce kama gaban ka tai gida, majanunun magrumun akali, ai bai da cikakken hankali, Kuma shari'a ba ta kawo mara hankali da hukunci. Sakada minhu takai ba da takalifi, saboda haka ya tafi gida kawai shi. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To dukkan hukunce-hukuncen musulunci in ka ƙara nasa da na Ahlul Baiti, ka ƙara nasa, sai ka ga na Ahlul Baiti yafi sauƙi kuma yafi hikima kuma yafi dacewa da abin da zai kwanta maka da hankali. Za mu zo insha Allah cikin sura ɗin, za a je makoman 'ya'ya in an haifa yaro da yarinya suka samu haɗuwa, amma sai aka samu ciki, to shikenan sai ka ga abu ya zama alaƙa kai ana ta abin nan. To su Ahlul suna da sun warware wannan matsala, sun warware matsala. Ko muna fata Allah ya taimake mu. A ganin garuwa ya da zango mun ɗan ci lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
صلوا على محمد وآل محمد.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.